Cikin Tabaqatu na Ibn Sa'ad, juz'i na 1, shafin 123, bugun 1957, da kuma shaida na sahibu sira al-halabiyya, juz'i na 1, shafin 467, babu wafata Abi Talib, anna Ali hina akhbara Nabi sallallahu alaihi wa alihi bi maut abihi, lokacin da manzo Allah ya samu labari daga ɗansa cewa baban wannan ya rasu, Abu Talib ya rasu, ba ka sai manzo Allah ya fashe da kuka. Wa qala, ya ce ma Ali, idhhabu fa ghasilu, tai ka wanke shi, wa kabiru, yi masa da kabari, wa wari, ka rufe shi. Ghafara Allahu lahu wa rahima, Allah ya masa gafara, ya masa rahama.
Ilahi.
Oh, ko kun taba jin kafiri an ce Allah ya masa gafara da rahama, kuma annabi ma musamman? To, siratu Ibn Hisham, shafin 247, ismi na farko, bugun 1955. Abu Talib qala da wallihi Ali, ya ce ma ɗansa Imamu Ali, inna Muhammadan lam yad'uka illa ila khairin alzam. Ya kira ɗansa Imamu Ali, ya ce mashi, Muhammad baya kiran ka sai zuwa ga alkhairi, ka lazimce shi, kar ka sake karɓi da shi. To yanzu wannan wanda ba mu'mini ya iya ma ɗansa haka? Ka gani. Ma kana lin nabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, ko na ƙetare eh haka ne, an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba. Ba a yi wa ga annabi, a yadda annabi da mu'minai su nemi gafara wa mushrikai, iyayensu mushrikai ba, ko da na kurkusa ne, wa iyaye dan dangi da kurkusa. A cikin tafsirin Tabari da Razi da tafsirin Manar da Bahar Muhit na Abu Hayyan al-Andalusi, a dalilin sauka wannan aya, wasu mutane mu'minai sun zo suka ce, ya Rasulullahi, muna so mu nema ma iyayenmu matattu gafara mushrikai. Sai wannan aya ta sauka. Walakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma shi manzon Allah istaghfar li abi, shi ya nema ma Abu Talib gafara. Su an hana su a ce a karku nema saboda sun mutu mushrikai, kar mu gafara, amma shi ya ce Allahumma ghfir lahu warhamhu. Me wannan ke nufi? To, aya ani hada anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khalafa rabbahu, wannan yana nufin annabi ya saba ma Ubangiji kenan. Astaghfirullah wal iyad billah. Lokacin da umra, manzo Allah ya umra qada, umratul qada, mun san ya ta shiga umra aka hana shi, sai aka zo ba da rama. Dogon tarihi, ba sai na kawo shi ba. Lokacin da aka shiga Makka, lokacin da suka shiga Makka, amma akwai gidansu na gado, akwai gidan Abubakar, akwai gidan su Umar, akwai gidan Usman, akwai manya-manyan gidaje na manyan mutane. In ya je cikin unguwar Banu Hashim ko Sha'abu Abu Talib zai samu tarba. Amma kun san inda ya sauka? ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم خباءه عند قبره مدة إقامته في مكة. Tsawon zaman manzon Allah tanti yasa aka kafa mashi wurin kabarin Abu Talib, shine mai masaukinsa.
Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A jikin kabarin Abu Talib aka yi manzon Allah tanti tsawon kwanukan da ya yi a Makka, nan ya yi su, bai je gidansa, bai je gidan sahabbansa, bai je gidan wani ba. Wurin kabarin aminsa nan ne masaukinsa har aka gama, kuma aka wasu kaya aka dawo Madina. Na ka taba jin ana zuwa wurin kabarin mushriki a ce ya zauna? Annabi kuma ma, da ma wani ne sai a ce ijtihadi ne. Wannan annabi da ke karɓar wahayi daga Allah kai tsaye. Ma wujudi baitihi wa baiti ashabihi fiha, tare da cewa akwai gidansa na gado, akwai kuma gidan abokansa manyan munnan dinsa, sahabbansa. Wa farraqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi zawaj Zainab ibnatuhu ma'a zawjiha Abul As. Abul As ya auri ita Zainab yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun ana Makka, tun lokacin ma musulunci bai so ba ya aure ta. An ce mutumin kirki ne kuma ya cika manzon Allah alƙawari. To shikenan, da aka je Badar sai aka kama cikin kamammu. Lokacin da ita aka ce a fanshi, kowa ya fanshi mutumansa, to ita Zainab sai ta aika da abun wuyanta. Abun wuyan nan sai da Khadija ne ta bata lokacin za a yi mata aure. Manzo Allah ya gani sai tuna, ya ce wannan na sai da Khadija, wannan Abul As aka zo fansa da shi. Sai ya ce masahabai, in kun ga za zai yi, ba sai kun karɓi kuɗin fansan ba, dan bai so wannan hikit din ya rabu da yarsa. Ku bata kamammenta ko kuma dai da kuka gani. Suka ce mun ba ta ya Rasulullah. Aka maida mata mijinta, aka maida mata abun wuyanta. Ya ce to bayan haka nan ya dawo Madina ɓoye, kuma ya je sauka gidanta.
Bayan lokacin sallah asuba ta zo masallaci, to sai ta bayan an gama sallah sai ta durƙusa bisa goyawunta, ta ce ya Rasulullahi, mijina Abul As ya zo jiya kuma gidana ya kwana. Sai ce in ji ni ba abin da ya gudana tsakanin ku. Ta ce ba komai ya Rasulullah. Ya ce to kun ji wannan magana? Suka ce mun je. Ce to ni ma yanzu nake ji, yanzu nake jin wannan magana. Kar ki bari wani abu ya haɗa ki da shi. Wato bai kiya zo ba tunda mijinta ne, to amma kar ya bari wani abu. Me yasa? Saboda bai musulunta ba. Wato mahallin shahida ana shine ya za a yi manzon Allah ya bar Abu Talib a matsayin mushriki yana auren musulma mu'minan farko, alhali ga ɗiyar shi ta cikinsa tana auren wanda ba musulmi ba, ya raba su. To da ƙarshe dai bai bar Madina ba, aka ce sai da aka sake ɗaura masa aure saboda ya musulunta. Ya musulunta sai aka sake masa aure, ko kuma ya kawo sabon sadaki aka sake saba. A wata ruwaya aka ce sai manzo Allah ce to ɗauki mata ta tafi. An lura ne. Dole shine mahallin shahid. Wato muna so mu kafa hujja ne akan cewa ba hadda za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bar Abu Talib da matarsa Fatima bint Asad a matsayin shi mushriki, ita mu'mina, wanda manzo Allah lokacin da ta rasu ya kabarinta sai ya shiga ciki ya kwanta, ya yi mata addu'o'i, sannan ya ɗebi abin mayafinsa ya lulluɓe ta da shi, ya kuma yi tawassuli da annabawan da suka gabace shi cewa Allah ta'ala ya mata rahama ya jin kai. Ya ce kuma ita ce uwata bayan mahaifiyar ta haife ni. To ya za a yi kuma sai Abu Talib ta gaba, amma wannan diyarsa ce ta cikinsa, amma ya raba auren, ya hana a yi auren sai bayan da ya musulunta sannan aka yi sadaki sabo. Wannan kenan. Lokacin da manzo Allah mutane suka zo suka ce mishi fari ya yawa, gari ba daɗi. Sai manzo Allah ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah ta'ala. Kamun ya ɗaga hannunsa girgije ya haɗu an fara ruwa. Sai ya ce wa ya iya waƙoƙin Abu Talib a nan wurin? Lillahi darru Abu Talib. Kai Abu Talib, madalla da Abu Talib. Abu Talib ya yi saboda wata rana lokacin da manzo Allah na cikin tsumman zanen goyo, mutane sun zo suna neman shayarwa, fari ya yi yawa. Sai manzo Allah ya fito da jariri mai haske, mai kyalli, mai kyau, Muhammadu Rasulullah. Ya ɗaga shi cikin Ka'aba ya ce Allah ka shayar da mu ruwa, ya aji. Ya ɗaga shi ce Allah ka shayar da mu ruwa, ya aji. Ya ɗaga shi ce Allah ka shayar da mu ruwa, sai ya ce da dubu sai ruwa.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma
salli ala Muhammad
Shi ne manzo Allah ya yi waƙa wa abu yadda yustas al-gamamu bi wajhi thimar yatama ismatu lil arami. Ya dogo waƙa, shi ne manzo Allah ya tuna ya ce ina mai ba ya iya wannan waƙa ya maimaita mana ga rana Abu Talib, wani fari wanda ake ne wanda Allah ke ba da ruwa da albarka fuskarsa, thimar yatama baya goya marayu, ismatu lil arami da kariya ga marasa matan da ba suka mutu. Sai aka samu sai Imam Ali ce ta'ani wa abu yadda Yusuf sallallahu kana nufin wannan baitin waƙa? Yace eh. Sai yake ce da waƙoƙin ya hardace. Maza Allah ana yi, maza Allah na rangadi yana jin daɗi.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala
Muhammad.
A wata ruwaya yana cewa ihi ihi, wato ƙara, ci gaba, ƙara. To ka taɓa jin waƙoƙin kafiri ana yi ma manzo Allah yana murna, yana jin daɗi? Kafiri ma. To wannan kenan. To mun yi ƙara'in kwana 3 da suka wuce wanda ya kamata mu yi. Da minti 10 yanzu da gaske sai da Khadija. To